أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa hikimarsa da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara mana ƙara haɗuwa a daidai wannan lokaci bayan sallar Maghrib a wannan rana ta Talata, kamar yadda muka saba karatu cikin littafin Almuwaɗɗa na Imamu Abu Abdullahi, Imamu Malik ibn Anas, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Yau za mu tashi hadisi na shida a jerin waɗannan hadisai. Ban san ko ana kuma zai zama haka ba. Haka ne ko? Wa haddasni an Malikin an Nafi'in maula Abdullahi bin Umara anna Umar bin Khattabin kataba ila ummalihi: inna ahamma amrikum indi as-sala, faman hafizaha wa hafaza alaiha hafiza dinahu, wa man dayya'aha fa huwa lima siwaha adya'u. Thumma kataba an sallu zuhra idha kana al-fai'u zira'an ila an yakuna zillu ahadikum mithlahu, wal asr wash-shamsu murtafi'atu bayda'un naqiyatun qadara ma yasiru rakibu farsakaini aw salasata qabla ghurubi shams, wal maghriba idha garabat ash-shamsu, wal isha'a idha gaba ash-shafaqu ila thuluth al-layli. Faman nama fala namat aynuhu, faman nama fala namat aynuhu, faman nama fala namat aynuhu, was-subha wan nujumu badiyatun mushtabikatun. Wannan shine hadisin, kamar yadda Imam yake cewa wa haddasni an Malikin. Wannan ruwaya daga Imamu Malik, daga Nafi'un maula Abdullahi ibn Umar. Shi Nafi'u bawa ne asali wanda aka yanta shi. In ka ce maula, shine bawa da aka yanta shi. Bawa ne na Abdullahi ibn Umar. Abdullahi Ibn Umar kuma ɗa ne ga khalifa na biyu, Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Saboda haka shi Nafi'u mutumin Madina ne, ana mai laƙabi Almadani, kasirul hadis, yana da yawan hadisai. Duk wanda ya kan tarihinsa zai ga mutum ne wanda yake sikka. Malamai sun ce mutumin kirki ne sosan gaske. Abu Abdullahi wato mutum ne sikka kuma faqihi ne. In ana lissafa fuqaha to yana daga ciki. Sannan ya tabbata lokacin Umar ibn Abdulaziz yana khalifa, ya aika shi Misra domin ya sanar da su sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane, yan uwa musulmai? An aika shi kamar yadda galibi masu mulki in suka damu da addini sukan zaɓi malamai su aika su garuruwa don su karantar da mutane addini. Wakila li Ahmad ibn Hanbal, an taɓa tambaye Imamu Ahmad ibn Hanbal: iza ikhtalafa Salimun wa Nafi'un fi Ibn Umar, ayyuhuma yuqaddim? Falam yufaddal. An tambaye shi cewa in aka samu saɓani wajen fahimta tsakanin Salim da kuma Nafi'u, an fahimta ko? Waɗannan duk manyan malamai ne. To sai aka samu saɓani wajen fahimta haka da Nafi'u da Salim dangane da ruwaya daga wajen Abdullahi bin Umar, don galibi sukan karɓo ruwaya daga wajensa ne. To sai yake cewa duk wanda aka so daga ciki za a iya gabatarwa, kowa malami ne a cikinsu. Salim malami ne, Nafi'u ma malami ne. Imamun Nasa'i yana cewa Salim ajallu min Nafi'in, ya ce Salim ya fi Nafi'u daraja da matsayi ta fagen ilimi. Wannan taskiya muke kiran shi, wato malamai su rinka cewa wane ya fi wane. Wannan aikin malamai ne, jahili ba zai iya ba. Ko kana sauraron malamai suna wa'azi, kai baka isa ka iya ba da taskiya ba. Kawai kai abin da ya ma daɗi a raina, kai wane yayi karatu, wane kaza, kai baka sani ba. Su masu karatu su suka san waye yayi karatu. Kuna fahimta wannan ka'ida ko? Amma shi wanda bai karatu ba, kawai sai dai abu ya burge shi, ya ce kaza, ya ce kaza, shikenan. Amma su malamai arrasikuna fil ilmi suna iya gane wane yayi karatu, ko suna da tarihinsa da kuma guraren da ya je yi karatu, da naciyarsa da kuma ƙwarewarsa wajen fatwa.
Ko ƙwarewarsa wajen rubuce-rubucen da ya yi. Wannan yana taimakawa a ce wane gaskiya ne malami ne. Galibi ma sun fi kafa hujja da littattafan da mutum ya rubuta. Yanzu ne da yake yawanci malamai da muke da su a nahiyarmu suna da ƙarancin yin rubutu, sun fi magana fiye da rubutu. Amma an ka je ƙasashen Larabawa, wannan yana daga cikin ma abin da zaka ce kamar abin da yake ƙara mutum daraja iliminsa, a ce wane ya rubuta littattafai kaza. Wani malamin zaka ji an ce littattafansa sun kai 100, ko a yanzu ana samun haka. An fahimta ko? Kamar irin su Sheikh Muhammad Salihu Al-Usaimin, yana da tafsiri nasa, akwai rasail, akwai littattafai da ya rubuta. Kamar Sheikh Nasiruddin Al-Albani Al-Muhaddis, yana da littattafai nasa da ya rubuta. Sheikh Bin Baz yana da littattafai nasa. Kai har cikin malaman sufaye wanda suke Morocco ko suke Algeria, da yawa zaka samu wasu malaman kamar Sheikh, misali akwai wani malami wanda ya rubuta Masalikud Dalala, ai kaga sufi ne shi, amma yana daga cikin malaman hadisi wanda duk tsaran su Imam Albani ne. To amma kaga shi ma yana da littattafai da yawa da ya rubuta. Akwai malamai da yawa da suka rubutu. In ka zo Najeriya zaka samu kalilan, zaka samu kalilan wanda suka rubutu, amma littattafan ba su da yawa, sai dai a ce ana amfanuwa da su. Misali cikin Tijjaniya akwai Sheikh Sharif Saleh Maiduguri, yana raye, he is still alive. Kaga wannan ya rubuta littattafai da yawa. Haka cikin malaman Izala, Sheikh Mahmud Gumi yana da Radul Azhan ila Ma'anil Qur'an da sauran littattafai da ya rubuta. To kuma sai malamai wanda suke kaman Kadirawa, Sheikh Nasir Kabara, Sheikh Sani Kafunga, daga cikin malaman Tijjaniya ko Kadiriya duk sun yi rubutu haka. To sai yan boko kuma za ka samu professor da yawa suna da rubuce-rubuce, wasu na Larabci, wasu na Turanci. To su dai galibi malamai suna gane waye malami daga rubuce-rubucensa, ƙwarewarsa, wanne fanni ya fi ganewa. Wannan na ɗan yi ƙarin bayani ne don a gane cewa wane babban malami ne. To sun yi la'akari da ƙwarewarsa ko wajen rubutunsa ko haddasa. Allah ya sa mu dace. To sai Imamun Nisa yake cewa lalle shi Nafi, shi Salim shine ajallu min Nafi'in. Kala ya ce wa asbata ashabu Nafi Malik, ko kuma wa asbata ashabu Nafi, wanda suka fi tabbatuwa kana lissafin manyan malamai wajen ruwaya. To duk ruwa da aka samu an Nafi, an Nafi'in, an wani, an wani, an Malikin, to wannan wasu ma suna kiranta silsilatul ahadis. Wa ko shi Albani yana irga wannan ɓangaren, yana da muhimmanci a ce an samu daga Nafi'u, an samu daga ko daga Malik, daga wani, daga Nafi'u, Abdullahi bin Umar, sai kuma ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan bawan Allah ya rasu hijira tana da shekara 117. Allah ya mai rasuwa a wannan lokaci din. To wannan hadisin an samu daga Abdullahi ibn Umar, duk da shi Nafi'u bai samu, wato kai tsaye bai samu hadisin daga Sayyidina Umar ba, dan bai rayu da shi ba. Kaga an samu yin qita'i kenan. Shi sa wasu malaman suke cewa hadisi ne munqati, hadisi ne wanda yake akwai rawun da babu shi a tsakani. Amma dai ala ayyi halin, irin waɗannan hadisan da su da hadisai marasil ko mursalan hadisai, musamman in sun zo ta ɓangaren riwayoyin su Nafi'u, su ɓangaren Sa'id bin Musayyab da makamantansu, galibin malaman sunna sukan kafa hujja da su. Wallahu alam. Wannan ɓangaren ilimin hadisi ne. In ka karanta littafin Tadribur Rawi, sharhi na Taqribun Nawawi wanda Allama Suyuti ya rubuta, ko Nukhbatul Fikr na Ibn Hajar, ko Alba'isul Hasis wanda Sheikh Ahmad Shakir ya sharha na Iktisarul Ulumul Hadis na Ibn Kathir, wajibi ne ɗalibi ne mu littattafan. To sai duba ya ga me ake nufi da hadisi munqati, me ake nufi da hadisi shaz, me ake nufi da hadisi garib, me ake nufi da hadisi mursal, me ake nufi da hadisi mawquf, me ake nufi da hadisi marfu, wannan hadisin kaza ne, wannan kaza ne. Wajibi ne mutum dan ya gane ka'idojin yadda su malaman suka ajiye ka'idar ilimin hadisi. To duka dai an samu anna Umar bin Khattab, Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Wane ne Sayyidina Umar? Shine dai sanannen wannan sahabi, kuma ba Quraishi ne, al'adawi. Sannan yana daga cikin shugabannin muminai, amirul muminina, shine khalifa na biyu kuma sirikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina fasara mana abin da malai rubuta a nan ne. Yace manaqibuhu jumma. In ka ce jumma, wato da yawa kenan. Darajojin Sayyidina Umar suna da yawa. Daga cikin darajojinsa, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna akan dutsen Uhud, da shi da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, sai kuma Sayyidina Usman. Kaga wannan ruwayar su nawa kenan? Su huɗu. Sai dutsen yana kadawa saboda murna cewa manzon Allah ne a kansa. Sai manzon Allah ya ce: "Uskud ya Uhud, fa inna alayka nabi was siddiqi wa shahidani."
Yace ka natsi mana ya kai Uhudu, wanda yake kanka shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Siddiqu mai gaskiya, Sayyidina Abubakar kenan, sai wanda za su yi shahada rayuwar Sayyidina Umar da Sayyidina Usman. Sannan Sayyidina Umar ana kiransa Faruk saboda yana bambance tsakanin gaskiya da ƙarya. Shi ba a kumbiya kumbiya da shi, ba a coge da shi, kuma ba a munafunci da shi. Bai da wannan ba. Inda ya zauna ma shaidan baya zama a wurin. Sannan mutum ne wanda Allah ya bashi ƙarfin hali da rashin tsoro, yana da basira sosan gaske, yana da kuma firasa, hangen nesa. Yana da hangen nesa, zai mulahaza ya ce anya in aka kaza kaza ba zai biyo baya ba. Har ya ce na wa Allah godiya ko wasu ayoyin Alkur'ani sun sauka wanda suka dace da ra'ayinsa. Ya zo ya samu matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun wa manzan Allah laifi. Manzan Allah bai ji daɗi ba. Ka san yau da kullum mutum da iyalansa. To sai na Umar ya ce wallahi in kun ci gaba da irin wannan ɗabi'ar naku sai Allah ya canza mai da wasu mata muslimatin mu'minatin qanitatin. Ba da ɗaya sai ga Jibril ya zo ya lissafo waɗannan kalmomin da Sayyidina Umar ya faɗi. Na fata an fahimta. Ya zo ya samu makama Ibrahim ya ce kai, ina ma lawi takaz na makama Ibrahim musalla, ina ma mu rinka sallah nan. Sai Allah ya ce ku riƙi wurin musalla. Sai ga nassin Qur'ani. Sai ya ga mutane na shiga gidan manzo Allah kawai kai tsaye, shi ko manzo Allah yana da jin kunya, baya son ya tozarta ka. Sai ce kai, ina ma dai a ce duk wanda zai shiga gidan irin wannan hatta tasta'anisu wa tusallimu ala ahliha. Sai ga nassin Qur'ani ya zo. To irin waɗannan suna nan da yawa, Allah ya mai baiwa sosan gaske. Ba ma musulmi ba, har waɗanda suke ba musulmai ba suna yawan cewa mutumin kirki ne, jarumi ne, kaza kaza. Ai mun sha kawo tarihi akan haka. To Sayyidina Umar shine khalifa na biyu daga cikin kalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma mutum ne wanda malamai suke cewa hatta lakabin da ake mai da Faruk, wasu sun ce Jibril ne ya zo da wannan lakabin, wato Allah ne ya ce a mai wannan lakabin. Wasu suka ce a magana mafi inganci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wato shine ya mai wannan lakabin. Wasu ma suna cewa daga cikin ahlul kitabu sun gani a littafinsu daga cikin siffofin mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai wani mutum da ake kiran shi Faruk. Wannan littattafansu kafin su goge irin waɗannan kalmomin. Sannan suka ce tabbas abin da yake tabbatar musu da shi ne abin da ya faru bayan an buɗe masallacin Baitul Maqdis. A lokacinsa ya aika su Abu Ubaidah bin Jarrah, aminu hazil umma, da manya-manyan kwamandojin musulunci akan su karɓi wannan masallacin. Bayan sun karɓa, akwai ki a hannun waɗansu manyan Kiristoci da su Yahudawa ɗin, suka ce ba za su bayar ba sai shugaban musulmi ya zo. To ka san musulmai da adalci, sai aka ce a kar a taɓa su, kar a kashe su. A aika Sayyidina Umar a ce sun hana ki da za a buɗe wasu ɓangare a cikin masallacin Baitul Maqdis bayan an karɓe shi, musulmai sun ci wurin da yaƙi. Sai ce a ba komai, zai zo ya karɓa. Sai ya hawo jaki da shi da wani daga cikin musulmai, wasu sun ce bawa ne, wallahu alam. Suna tafiya ya ce da shi, to wani lokaci ka rinka hawa jakin nan, ni ma na rinka hawa. Ya ce Amirul Mumin ai haka. Ya ce za a yi haka. Suka taho har Jerusalem tun daga Madina, ka duba nisan wajen, kwana da kwanaki. Ranar da aka zo tarbansu, an zo bayan gari, wato an fito wajen gari kenan. Sayyidina Umar ya zo daidai wani rafi, sai ya ga cewa ba hanya sai ta wurin rafin. Sai ya cire takalminsa ya taka, duk kafarsa da taɓo. Kasancin sahabbai kuma nisfu sak ne, za ga izar ɗinsu da wandonsu a ɗage yake, ba kamar mu yanzu da yake jan ƙasa ba. Saboda haka da ya hauro sai ya ɗauki takalmin nasa sai ya riƙe a hannu, sai ya taka haka saboda taɓo. To da aka zo daidai, sai shi shugaban musulmi da ya kapcar ɗin wannan wurin shine Abu Ubaidah bin Jarrah, sai ya ce haba shugaban musulmai, in kai haka ai waɗannan wanda ba musulmai ba za su rena mu, a ce wannan duk shine shugaban musulman duniya gaba ɗaya. A wannan shigar taka ka ɗan daure mu ɗan shiga daga wancan rumfa, ka canza kaya, ka canza komai, ka zama dai daban daga cikin mu. Sai ce a ba zai yi haka ba. Sai ce da wani ne ya faɗi wanda ba kai ba, wallahi sai na mai bulala, sai na hukunta shi. To amma tun da kai manzo Allah ce kai ne aminu hazil umma, ba zan yi ma haka ba. Yace na so a ce wani ya faɗi wannan maganan ba kai ba. Yace na hani qaumun azilla, da fa mu ne kafin musulunci mutanen nan makaskanta, fa azzana Allahu bi hadha din, sai Allah ya daga mu da wannan addinin musulunci. Fa ma hamabta gainal idha bi ghairihi azallana Allah. In muka nemi ɗaukaka ba da musulunci ba, Allah zai kasa da mu. Ka bari kawai mu shiga haka, rabu da su. Ya dan wanke kafafunsa kawai ya shiga haka. Ana shiga da shugabannin Yahudawa suka gan shi, gashi akan jaki, ga takalmansu a hannu, sai suka fara fashewa da kuka, suka ce exactly yadda yake a rubuce a littafinsu, wanda zai karɓi masallacin nan zai zo akan jaki, ba takalmi a kafafunsa Ko mutum ne mai kaskantar da kai, ko mutum ne mai kwarjini. Suka yi ta faɗin wasu kalmomi a kansa. Shine suka miƙa mai suna kuka, ya ce ya yafe musu. Shine suka ta musulunta. Ce duk wasu hotuna da aka sa a cikin masallacin a cire su, kar a kashe kowa. Ko da sun kashe al'ummar musulmai, wannan abin ya shige. Al-islam ya jibu ma qablahu. Wanda ya musulunta ya musulunta, wanda bai musulunta ba ma an yafe mai. Shine ya buɗe masallacin, ya shiga ya sujudu shukur a cikin masallaci, ya ce Allah mun gode ma, mun karɓi masallacin Qudus. Da ya gagara karɓuwa, manzo Allah ya musu bisharar cewa alamomin ƙarfin musulunci ne musulmai za su karɓi wurin, za su capture ɗin wurin. Sayyidina Umar kuma ya aika zarata, kuma an karɓi wajen. Sannan ya saka kwaɗa kiran sallah, aka ci gaba da sallah. Masallacin yana hannun musulmai na shekaru ɗaruruwa. Sai daga baya kuma da aka yaƙin Mongol aka ƙara ƙwace wurin, saboda lokacin musulmai kansa a rarrabe yake, an yi rauni sosan gaske, ga fasadi ya yi yawa, zinace zinace da sauransu. To bayan an ƙwace wurin, sai ya zama rauni ya ƙara afka wajen musulmai. Sai lokacin Salahuddin al-Ayubi yana shugaban musulmi, wanda yana Turkiya ne a lokacin. Shi kuma ya ware zaratan matasa, ya ce duk wanda ya san ya yi aure hankalinsa na kan amarya, kare je wannan yaƙi. Wanda ya san ya sai sabuwar gona ko ya sai wani abu da wanda yake ganin hankalinsa zai koma ga duniya, kare je wannan yaƙi. Muna buƙatar mutumin da ya sai da rayuwarsa ne ya mika Allah subhanahu wa ta'ala. To shine Allah ya taimake shi, ya ce ba zai ƙara yin dariya ba sai ya ga masallacin Kudus a hannun musulmai. Ya ɓata ransa, sai dai ibada kawai, ana ta ibada. Ya aika mayaka, sai aka kawo mai bisharar cewa lallai masallacin Kudus ya karɓu. Ya yanke raƙuma, ya ce ayi walima a godewa Allah subhanahu wa ta'ala. To tun daga nan kuma daga baya kafuran duniya suka ƙara haɗa kawukan, suka ce musulman nan in dai kansa a haɗe yake, to wannan gurin ba zai karɓu ba. Shine aka yi colonial system ɗin na aka yi ta rarraba kawukan musulmai. Akwai geographical location, ɗan Niger daban, ɗan Najeriya daban, ɗan Cote d'Ivoire daban, ɗan ina ne daban. To shikenan, daga nan kuma suka ƙwace wurin, har yanzu kuma yana hannunsu. Sai ranar da musulmai suka haɗa kawukan, suka yadda kiyama ta fi duniya, sannan su karɓi wajen. To Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, yana daga cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine malai ya kawo kaɗan daga tarihinsa. Sannan yana cewa ya yi kalifanci na shekara 10.5. An ji wannan bayani ko? Sayyidina Abubakar ya yi shekara 2, Sayyidina Umar ya yi shekara 10 da 'yan watanni ko da rabi, shi kuma Sayyidina Usman ya yi shekara 8, wasu sun ce shekara 12, wallahu alam. Sayyidina Ali ya yi shekara 4, kun ga wajen 30 kenan. Ya yi shahada a Zulhijja, hijira tana da shekara 23. Allah ya ƙara yarda zuwa gare shi. To yana khalifa ya rubuta, kataba ila ummali, ya aika wa gwamnoninsa, inna ahamma amrikum indi as-sala. Yace mafi muhimmanci, kun ji abin da yake cikin wasiƙan nasa a matsayinsa na shugaban musulmai, sai ya aika wa gwamnoninsa, kamar yanzu yanda gwamnonin demokaradiyya, ai kaga shugaban ƙasa zai aika musu saƙonni ko a kula da ƙasa, a kula da ƙasa, a yi wa mutanen ƙasa aiki, a yi kaza, a yi waye da sauransu. A matsayinsa na shugaban ƙasa na da yanci haka. To shi wannan shugaban musulmin duniya ne, darajarsa ba irin ta shugabannin ƙasa ba ne, shi shine shugaban duk wani musulmi a duniya. Sai ya aika wa gwamnoni ya ce ga saƙona, inna ahamma amrikum indi as-sala, mafi muhimmanci ne a wurina shine ku tsaye da sallah. Faman hafizaha, duk wanda ya kiyaye sallah, ya san lokacinta, ya san iliminta, wa hafaza alaiha, ya tsare ta yana yi akan lokaci. Shine bambancin wannan kalma din, faman hafizaha wa hafaza alaiha. Kun gane kalmomin guda biyu? Faman hafiza bi ma'ana faman alimaha kenan, wanda ya santa, ya san kuma lokacinta, wa hafaza alaiha, ya kiyaye lokacin kuma, hafiza dinahu, to wannan mutumin ya tsare addininsa. Wannan fa duk wasiƙa muke karanta na Sayyidina Umar ya aika gwamnoni. Wa man da ya ahadu, wanda ya wulaƙanta sallah a cikin ku gwamnonin, fa huwa lima siwaha adya'u, to zai iya wulaƙanta wani abu wanda ba sallah ba. Yasa kana so gane mutumin kirki, daga sallah zaka fara auna shi, mace ko namiji. Duk wanda ga an ce Allahu akbar, Allahu akbar, kaga bai daina kallon abin da yake kallo ba, fim ne, menene wannan, ka rabu da shi kawai, da yana da da'awar shi musulmi ne, amma musuluncin bai dame shi ba. Wanda aka ce Allahu akbar, Allahu akbar, bai daina abin da yake na rayuwar duniya ba, ka rabu da shi. Duniya sallar ba ta da kima a wurinsa. Allahumma sai dai malamai suka ce sai dai in karantarwa ake, aka kira sallah ana karantarwa, to sai a tsaya a gama kiran sallah, ana gama kiran sallah sai a ci gaba da karantarwa, domin sai da ilimin za a yi mai za a yi sallar. Sannan zuwa can kuma sai a ce to a tashi a zo a yi sallah din, tunda yanzu lokacin ya haɗu sosai, sannan al'umma kuma an ba su karatu, to sai a zo a yi sallah din. To amma haka kawai mutane suna zaune suna sharholiya ko suna ihunsu ko suna hiransu, a kira sallah ka gansu a unguwa suna zazzaune, mutane suna ta saurin zuwa masallaci, su kuma suna zazzaune, har in ka shige su baka musu sallama ba kuma suna jin haushi.
Kuma dan me za a mun sallama alhalin cewa su ba su tafi wurin da ya kamata su samu amincin Allah ba? To sai yake cewa duk wanda ya wulaƙanta sallah zai iya wulaƙanta wani abu wanda ba sallah ba. Thumma kataba, sannan ya ƙara rubuta an sallu zuhura. Kun ga ya faɗi lokutan sallah. Ya ce ku yi sallar azahar iza kanal fai'u zira'an, idan inuwa shine fai'u, idan inuwa ya kai zira'i, wato idan kana tsaye idan inuwa ya kai kamu guda haka, zira'i haka, to sai kai sallah azhar. Kun san lokacin babu agogo. Sai yake cewa illa an yakuna zillu ahadikum mislahu, ko kuma ila haka ya kamata ya zama, ko ila an yakuna zillu ahadikum mislahu, har inuwar ɗayan ku ta kai tsayinsa, abinda mai risala ya faɗi kenan. To shi ma haka ya nakalto ne daga Muwaɗɗa ne Imam Abu Abdullahi, dan galibin malaman Malikiya a cikin Muwaɗɗa ne suke ciro waɗansu matsalolinsu. Galibi duk wanda ya rubuta littafi, Muktasar, Askari ne, Misbahus Salik, Aqrabul Masalik, Risala, Izziya da sauransu, galibi sukan ciro bayanansu daga cikin Muwaɗɗa ne, fatowan Imamu Malik, saboda daraja da Allah ya wa wannan babban malami, Allah ya gafarta masa. To sai Sayyidina Umar ya ce har sai inuwarka ta kai tsayinka. Wal asara wa shamsu murtafi'atun bayda, ita kuma la'asar lokacin rana ta ɗago, bayda'un ta yi farakar, naqiyatun tsab tsab za ka ganta, shine ma'anar naqiyatun, tsab tsab za ka ganta. Kadara ma yasiru rakibu, kuna jin bayanin nan kuwa? Gwargwadon yadda matafiyin doki wanda zai hau doki yana gudu zai tafiya farsakhaini aw salasata, farsak guda biyu ko kuma farsaki guda uku. Shi farsak ɗin nan wato kamar ma'auni ne na tafiya, kamar a ce mil kaza haka, kamar yadda a cikin Imam Baji ya gawo a cikin Almuntaka ɗinsa, ya kawo wannan bayanai, ya ce farsak ga matsayin farsak, ya kawo adadin, wato me ake cewa adadin taku ɗin da za a iya cewa shine farsak kaza. To adadin ya zama kamar farsak guda biyu ko farsaki guda uku. A ce mutum zai iya tafiya ya kai wannan wajen da sauran rana bata faɗi ba, to wannan shine lokacin sallar la'asar. Qabala gurubi shamsi, kafin rana ta faɗi. Wal magariba iza garabati shamsu, ita kuma rana ay magariba idan rana ta faɗi, rana na faɗuwa sai a sallar magariba. Kara ce a za a jira sai ta ƙara shiga, a to ai kawai da ta faɗi shikenan sai a yi sallar magariba. Wal isha, a sallar isha kuma idza gaba shafaqu, idan shafaqi, menene shafaqi? Wannan jan da ya rage na hasken rana shi ake kira shafaq. To idan ya kule ya zama baku ganin sa, ko da ragowar farfari amma shi ba ganin sa, to lokacin sallar isha yayi. Ila sulusul layli, har zuwa ɗaya bisa ukun dare, har zuwa irin kaman ƙarfe 11:30 zuwa 12, duk lokacin sallar isha ne. Faman nama fala namad ainuhu, ya ce duk wanda yi bacci bai sallar isha ba, kada Allah ya kwanta mai da hankali a cikin baccinsa. Shine ma'anan wannan wurin, fala namar ainu, kada idanunsa su yi bacci. In idanunka ba su yi bacci ba, ai babu kwanciyar hankali. Faman nama fala namar ainuhu, duk wanda ya yi bacci to kada idanunsa su yi bacci, ma'ana Allah ya hana shi yin bacci. Sai na Umar ya wannan addu'a din saboda bai dace a ce mutum ya bacci bai yi sallah ba. Wasu ma malaman suka ce asali manzo Allah ne wannan magana din. Ina fata an fahimta ko? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a wani hadisi, man nama qabla isha fala namar ainu, kaga sai ɗauko wannan hadisin wanda Imam al-Bazzari ya fitar da hadisi din. To shi ma Sayyidina Umar sai maimaita magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya maimaita kalma din har sau uku. Yake cewa wasubhu ko wasubha, sallar asuba lokacinta, wan nujumu badiyatun mushtabikatun, idan taurari ya zama sun fito ƙarara kana kallon su, mushtabikatun, waɗannan sun shiga cikin waɗannan, wato idan suka bayyana waɗannan suka cakuɗu da waɗannan, to gaskiya lokacin asuba ne. Ko kana jeji kaga haka, in dai ba damuna ba ne irin hadari ya hana ka gani, to in kaga haka tabbas lokacin sallah asuba yayi. Da sauran kuma alamomi da ake gane lokacin asuba da yanda alfijir din yake ketowa. To wannan shine abin da Sayyidina Umar ya faɗi dangane da abin da ya shafi lokacin sallah. Allah ya sa mu dace. Wa haddathani an Malikin an ammihi Abi Suhailin an abihi anna Umar bin Khattab kataba ila Abi Musa an salli zuhra idza zagati shamsu wal asra wash shamsu bayda'u naqiyatun qabla an yadkhulaha sufratun wal maghriba idza garabati shamsu wa akiril isha'a ma lam tanam Wa salli subha wan nujumu badiyatu mushtabikatun wa qra fiha bi surataini dawilataini min al mufassali. To wannan hadisin shi ma Imam Malik yake cewa ya samu ruwaya ne daga baffansa. Daga cikin baffanninsa akwai Nafi'u bin Malik ibn Abi Amir al-Asbahi. To ya samu wannan wato ruwaya daga wannan bawan Allah din, baffa ne ga Imam Malik. Kun ga ya samu ruwaya daga babansa kenan, Abi Suhailin, shi kuma daga babansa shi ma ya samu, shi kuma wancan har zuwa ga sahabi, cewa Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, ya aika zuwa ga Abu Musa al-Ash'ari. Shi ma Abu Musa ɗin ɗaya daga cikin garuruwa na musulmai, cewa ya riƙe wurin. To lokacin yana gwamna sai aka aika mai wannan saƙo ɗin. Sai na Umar yake cewa ga abin da za ka yi: an salli zuhura, ka rinka sallar azhar, tunda su a wancan zamanin gwamna fa shine liman. Gwamna shine wane? A demokaradiyya ne gwamna ba shine liman ba. Na fata an fahimta. Shi dai limamin karɓan kuɗi ne kawai, amma ba limamin sallah ba. An fahimta? To amma wancan zamanin gwamna shine liman. Kuma har lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya kara masa yarda, duk gwamnonin lokacinsa su ne limamai. In na ce gwamnoni, umara kenan, amirai, ina ake kiransu emir ne ko mene? Sai a ce Emirate Council, amma emir din ake nufi. Emir wane kenan, amir ake nufi. Zaka ji sarkin yanka, ƙofar gidansa da masallaci. Duk wannan almajiran Shehu Usman Dan Fodiyo dukkan su malamai ne. Buba Yero, Sheikh Buba Yero na Gombe malami ne. Da Shehu Usman Dan Fodiyo ya aika sai aka yi katon masallaci a inda yake. Haka Yakubun Bauchi malami ne. Haka nan Sheikh Suleiman na Kano malami ne. Sheikh Musa Zaria malami ne. Sheikh Umarun Dallaji malami ne. Sheikh Muhammad Adama na Adamawa malami ne. Sheikh Abubakar, duk waɗannan manyan malaman in ka bibiye su duk malamai ne. Wani malami ne ya je ya riƙe kaza, wani malami, Sheikh Ibrahim Zaki Katagum ko da Gwani Muktar Misau, duk manyan malamai ne. Shehu Usman Dan Fodiyo shi ya aika su. To kowa sai a yi masallaci ƙofar gidansa, kai ne amir kuma kai ne limami. Sai dai tafiya ta tafiya sai ka rinka samun na'ibanka, in baka nan su riƙe ma. To sai ya aika wa ɗaya daga cikin gwamnoni, yake ce mai, shine Abu Musa al-Ash'ari, ya ce ka yi sallah lokaci kaza, ka yi sallah azhar idan rana ta zo wato tsakiya ta ɗan gota, idza zagati shamsu, ma'ana in ta gusa daga tsakiya ta ɗan karkata, ta yi zawali kenan. Wal asara wa shamsu baida, la'asar kuma ka yi ta lokacin rana ta yi ta take, ta yi kar da ita, ta yi fara kar, na ƙiyatun tsaf za ka ganta. Imam Malik yana faɗi a cikin fitoyinsa shine in baka gane ba ka tsaya a tsaye sai ka kalli yamma, kar ka sunkuyar da kanka ƙasa, kar ka miƙar da kanka haka. Idan ka ga rana tana dukan goshinka, to lokacin la'asar yayi. Ina fata an fahimta. To haka dai sauran bayanai da malamai suka yi, amma dai waɗannan hadisai su suke nuna lokutan sallah ɗin. Qabala an ya da kula ha sufratun, kafin wannan yalo yalan ya shiga, kamar ƙarfe 5:30 za ka ga ai yalo yalo ya shiga cikin rana. To lokacin kaga kai maza maza, in ba kai la'asar ma kai la'asar, amma ba a so a ce kana la'asar lokacin rana ta yi ja, tana shirin ma faɗuwa ne. Wal magariba idza garabati shamsu, ita ko magariba idan rana ta faɗi lokacinta ne. Wa akiril isha, aka jinkirta sallar isha, ma lam tanam, matuƙar ba kai bacci ba. Kaga kenan an bamu dama sallar isha muna iya yin ta mu tsawaita kenan. Yasa galibin ana karantarwa kada mutum ya rinka mita, an kai ƙarfe 7:30, an kai 8, har yanzu ba isha ba, sai mutum ya leko sai ce kai jama'a, wannan wuri ana tsanantawa. Tunda karatu ake yi, ko ƙarfe 9 aka yi ba laifi aka yi ba. In ba za ka iya zama ba, ka je wani masallacin kai sallar isha. Kaga shi kenan magana ta kare. Su kuma sauran mutane su ta jira suna iban ga albarkar karatu, ga kuma an jima za su yi sallar isha din su, shikenan ba wani laifi a ciki. In kuma ka gaji ne sai ka je ka dan huta sai ka dawo. In baka ci abinci ba ne sai ka je ka ci abinci ka, duk musulunci ya yarda ka je ka ci abinci sai ka dawo. Amma dai ana iya jinkirta sallar isha matuƙar baka yi bacci ba. Wa salli subha wa nujumu badiyatun, sannan kai sallar asuba alhali taurari suna nan a fili ana kallon su, shine badiyatun, mushtabikatun, sun cuɗanya da junansu. Wa qara fiha bi surataini, sannan ka karanta surori guda biyu a sallar asuba, da wilataini, masu tsayi. Sannan minal mufassalin, ya bayi shawara ya ce daga cikin kuma surorin da ya zama mufassalin, wasu malamai sun ce mufassalin su ne daga farkon Suratul Hujurat har zuwa Abasa wata walla an ja'ahul a'ma. To waɗannan su ne mufassalin, galibin malamai sukan ce nan ne mufassalin. To sai ka ɗauko kamar Suratul Hujurat daga farkon ta har ƙarshe a sallar asuba ɗin ba, sai ka kai ta ko shafi 3 ne in ka ɗauko ta zuwa ƙarshe.
Ai kaga akalla kowa har zai je alwalarsa ya zo ya samu sallah ko? Raka ta bi maka ƙara ɗaukowa. Akwai baiwar Allah da take cewa ta haddace Suratu Yusuf ne a bakin Sayyidina Usman, saboda yana karanta a sallar asuba yawanci. Shi sa ba laifi ba ne limami ya saba karanta wata sura ko da an san da wannan sura din. Ba wai yana nufin wai babu haddan ba ne sai iya wannan. Ka san akwai yan karambani da wanda shedan ke zungurin sa, to shi limami ba zai canza sura ba ne. To sai kun gama aiki da wannan sura ya canza. Allah ya sa mu dace. Ana son canzawa din gaskiya, amma dai duk surar da ake yawan karanta ta zaga har yara ƙanana sukan haddace ta. In dai limai yana yawan karanta wata sura, ni na san cewa akwai surar da nake yawan karanta ko sai yara tabbas ina jin su yawanci sun haddace inda ake jawowa, musamman Qaf da sauransu. Da yawa za ka tarar da su kawai sun haddace su ba ruwansu. To saboda yaro kaga shi kwakwalwarsa empty ne, ba komai. Kuma kai ne kake da damuwar zuwa gida kai cefa ne, ba abin da ya haɗa shi da cefa ne. Yau ku girka ku bashi, kuma dole a bashi. Yau kai kuma dole ka nemo. Wannan shine abin da ya zama dole ka nemo, amma shi ba abin da ya haɗa shi da halin da Najeriya take ciki. Kai ne kake da wannan hankalin ka je kai tunani a kai. Shi ko zaka tar da shi yana wasan ƙasa ma yana gina gida, kai kuma baka da gida kana gidan haya. Shi ko ya gama gina gidansa. Allah ya sa mu dace. To sai a karanta surori masu tsayin nan cikin mufassal, amma ana la'akari da su waye suke bayanka. Idan ya zama akwai tsofaffi, akwai masu larurori, to sai ka ɗan takaita musu. Dama dogayen surorin ba a ce wajibi ba, an so ne, an so haka. In kaga duk yawanci matasa ne, a kashi 100 kashi 80 matasa ne, to ja dogayen surori. Ranar mun yi karatu da sojoji haka a nan Air Force, dama duk Litinin muna karatu. Mun zo kan irin waɗannan gaɓoɓin, sai nake cewa da imam, to ka gani imam zai iya jan dogayen surori domin rijal ne anan. Na ce mazaje ne, sai suka yi dariya kawai. Na ce mazaje ne nan kawai a ja musu dogayen surori. Dukkan su kawai dariya suka yi suna kallo da. To sojoji ne, kaga ba wani damuwa ai. Ko awa 2 aka yi tsaye ba ruwansu. Sojoji ne waɗannan. Na'am. Ya to ai dole su, ko an kira su, tunda Allah ne ya kira su, dole su haƙura su ƙarasa sallah, sannan su je wajen wanda ɗan adam ɗin ya kira su. Dan kiran Allah shine gaba da kiran ofisa ɗin su. Wa haddathani an Malikin an Hisham bin Urwata an abihi anna Umar bin Khattab kataba ila Abi Musa al-Ash'ari. Kun ga wannan hadisin kamar wancan na baya. Shi ma wannan daga Malik daga Hisham ibn Urwa. Wane ne Urwa? Urwa ibn Zubair bin Awwam. Zubair bin Awwam yana daga cikin wanda aka musu bishara da aljanna. Su nawa? Su 10. To wannan ruwayar an samu, an ce kuma wannan bawan Allah suka ne, faqihun ne, yana daga cikin sigaru tabi'in. Dan ƙarami ne cikin tabi'ai, amma dai sai karatu, amma dan ƙarami ne. Ya samu ruwaya, an samu daga Imam Malik, Abu Hanifa ma ya taba samu ruwaya ta ɓangaren sa. Akwai Sufiyanani. Su waye Sufiyanani? Sufiyanu guda biyu, Sufiyanu Sauri da Sufiyan ibni Uyaina, in ban manta ba, ko Unain ne haka, na manta dai ɗaya suna, amma dai Sufiyanu guda biyu, da kuma Shu'uba da Hammadani. Akwai Hammad, amma su ba na manta suna iyayensu haka guda biyu, duk manyan malamai ne. To waɗannan mutanen sun rawaito ruwaya wajen wannan bawan Allah Hisham ibn Urwa, shi kuma Urwa ibn Zubair, shi yasa aka ce ana bihi daga babansa Zubair ɗin kenan. Anna Umar bin Khattab, cewa Sayyidina Umar Allah ya kara masa yarda, kataba ila Abi Musa al-Ash'ari, ya rubuta takarda zuwa ga Abu Musa al-Ash'ari, an sallil asra wa shamsa bayda'u naqiyatun. Kai sallar la'asar lokacin rana tana nan gar ana kallanta, bayda farakar, naqiyatun tsaf tsaf da ita, shine naqiya. An gane ko? Daga tsarki shine naqiya. Kadara ma yasiru rakibu salasata farasika, gwargwadon inda matafiyi zai tafiya farsaki 3. An gane ko? Kamar a ce akalla zai kai kamar mil 1 haka da ɗan wani ɗoriya haka. A ce zai je, ko a ce daga nan zai tafiya daga nan zuwa Farar Gada a ƙafa, kaga za a samu kamar ai kilomita 4 ko 5 ko? To zai iya zuwa wurin rana in aka yi sallah, zai iya zuwa wurin rana bata faɗi ba. To kaga in aka yi sallar la'asar daga nan ka taka a ƙafa, ina ga za ka shige Farar Gada ai, ko ba za a shige ba? Za a shige dai zuwa 6 ai, za a shige zuwa yawwa. To kaga akalla dai ya zama mutum zai iya tafiya, amma tunda an ce ma ya sirrin rakibu, to kaga za mu ce daga nan zuwa zai kusa fuskan mata, tunda yanzu ana nufin wanda ya hau abin hawa ne. Kaga wanda ya hau mashin da aka yi sallar la'asar a nan, ya ce zai koma fuskan mata, ko zai je daga nan wajejen ina za mu ce kenan daga nan ɓangaren kamar forest kenan. A forest ya yi nisa, Inda dai zai zama rana bata faɗi ba. Zai kai ina? Zai kai Riyom ko? Yau wanda akan abun hawa ne haka. To akalla dai a ce kayi sallar la'asar kafin rana ta faɗi, za a iya samun wannan gab ɗin. Bayan wannan sai ke cewa wa an sallil isha. Kun ga nan sai aka tsallake magariba, saboda sallar isha an riga an san lokacin ta sosai, kawai rana na faɗuwa. Kai sallar isha ma bainaka wa baina sulusul layli, tsakanin lokacinka har zuwa 1 bisa ukun dare. Gaskiya isha tana da lokaci sosan gaske. Fa in akharta, in ka jinkirta, fa ila shaɗarin laili, to zuwa tsakiyar dare. Zaka iya sallar isha zuwa tsakiyar dare, amma da sharaɗi ya zama cewa abin da ya tsayar da kai ayyukan alkhairi ne. An gane ko? Zuwa makaranta, ko ka je sada zumunci ne, ka je sulhun aure ne, duk zaka iya wannan. Amma ka je wajen budurwa ba uzuri ba ne, dan zuwa wurinta ba wajibi ba ne a lokacin, ko ba haka ba? Zaka iya zuwa da yamma ai, zaka iya zuwa da rana, amma wannan zancen da daddare ai kai dai kawai dai Allah dai ya sawwaka. Ina fata an fahimta. Ba na ce fa haramun ba ne, kar wasu yanke mun karatu irin wannan wurin, wani iya nan ne gaba kawai ce ba mutumin na ya ce wai zance da daddare haramun ba ne. Ni ban ce haramun ba ne. In gidan sun yarda ka je da daddare, sai ka je da daddare. Amma wasu gidajen ai da yamma ake zuwa, wasu kuma da safe, ko wasu ma suna da lokaci, za su ce ma a sati sau ɗaya za ka je ko sau biyu, saboda su mutunta yarsu, eh, kar yar ta zama ballagaza. To wasu yayan su kuma duk waɗannan bai dame su ba, su yawa su kawai ba ruwansu, a ba su kuɗaɗe kawai shikenan. Allah shirya mana da zuriya. Yan uwa, mu rinka addu'a Allah shirya da zuriyar mu. Kuma wanda kaga ya lalace, mace ko namiji, kar kai murna. Ina mamakin mutane su ga mutum ya lalace su rinka cewa yar gidan wane kenan. Ai shi zunufi shi umi ne, yan uwa musulmai, shi umi ne. Ba a murna mutum ya lalace, sai dai ai ta ce kai subhanallah, Allah ya shirye ta ko Allah ya shirye shi. Wani da za a gaya ma dalilin lalacewarsa, sai ka ga in kai ka faɗa wannan tarkon tuni za ka lalace. Amma shi ya tsallake wannan tarkon ya kai 30, sai a ranar ya lalace. Da ya samu tallafin wani da bai lalace ba. Haka watan da zaka ji tarihinta tana gaya ma, muna samu da yawa wasu na ƙori suna gaya mana. Ka san mai karantarwa, mata sun fi sakin jiki su gaya mai abu in su ga fuskar amana tare da shi fiye da kai. Ba za su gaya ma ba, amma za su iya gaya mai. Da yawa mata su iya tunkara mu su ce mana kaza kaza kaza. Wani kes ɗin kai in ka ji sai ka razana. Wani kes za ga namiji, wata ma tana gidan aure sai ga mijinta ya haifar da lalacewarta. Muna wannan kisa kisa kawai dai, tunda ba babun ba ne kawai bari a bar shi. Ina fata an fahimta. Saboda haka yana da kyau kaga wani ya lalace ka ce kai Allah shirye shi kawai, Allah shirye zuriya. Amma ka zo unguwa kana cewa ƴaƴan mutane sun lalace, kana zagi, to za a iya samun faɗan ka zai iya lalacewa. Eh, zai iya lalacewa. In ya lalace kuma me zaka ce? To sai ka ɗauka ƴaƴan duk naka ne, ko ba kai kamata ka ɗauka ba? Wannan duk ƴaƴana ne. Ka duba me yasa kike kaza, me yasa kake kaza. Haka ake so kai. Allah shiri zuriyar mu. To sai yake faɗi yake cewa zaka iya jinkirta har zuwa tsakiyar dare. Wala takun minal gafilina, kar kasance daga cikin gafalallu. Wato ba a son mutum ya zama daga cikin suwa gafalallu. Shi yasa sallah tana da kima sosan gaske. To a nan sai malamai suke cewa gafalalle shine mutumin da ya zama yana bari lokacin sallah ta shige, domin sun kafa hujja da hadisin da Imamu Hakim Annaisaburi ya rawaito cikin Mustadrak nasa, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man hafaza ala haula'i salawatil maktuba lam yuktab min al-gafilina. Duk wanda ya tsare ya kiyaye waɗannan salloli guda biyar a cikin lokacinsu yake yin su, to ba za a sa yi daga cikin gafalallun mutane ba. Shi yasa mai wannan littafi din Mawahibul Jalil, sharha ne na Muktasar na Khalil ibn Ishaq al-Maliki, akwai wasu kalmomi da ya faɗi wannan ganin za mu tsaya za mu karanta su akan abin da ya shafi sallah saboda fa'idansu. Ga abin da yake cewa, ya ce faslun wa salatu afdalul ibadati ba'da imani billahi ta'ala. Sallah ita ce mafificiyar ibada bayan imani da Allah. Wa qad warada fi fadliha wal hass ala iqamatiha wal muhafazati alaiha wa mura'ati hududiha al batina ayatun wa ahadithun kasiratun mashhuratun. Yace ayoyi da hadisai da yawa sun zo dangane da tsaye da sallah da kiyaye ta a cikin lokaci. Wa hikimatu mashru'iyyatiha, da hikimar da ke cikin shar'anta sallah. At-tadhallulu wal khudu'u bayna yaday Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne kaskantar da kai da dai dawo da zuciya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, al-mustahiq litta'azim, wanda Allah ya cancanta a girmama. Wa munajatuhu ta'ala bil qira'ati wa dhikr wa du'a, da kuma ganawa da Allah. In kana sallah kana ganawa da Allah ne, da yawan karatu da zikiri a cikinta da addu'a. Wa ta'amirul qalbi bi dhikri, da raya zuciya da ambatan Allah, tunda Allah ce ala bi dhikrillahi Tatma'innul qulub. Wasti imalu jawarihi fi khidmatihi, da aiki da gaɓoɓi wajen yi wa Allah hidima, bauta Allah kenan. Wasalatu ala sittati aqsami, sallah ta kasu kashi shida. Akwai fardun alal a'yani, kashi na farko shine sallah ta farilla, wa hiya salawatul kams, shine salloli guda biyar, wal juma'atu bi shuruɗiha, da sallar juma'a. Wa fardu al kifaya shine sallah ta biyu kenan yanzu. Sai fardu wanda yake sallah ta kifaya, kamar wa hiya salatu jinazati, sallar jinaza wanda muke cewa sallar jana'iza kenan. Alal qawlil rajihi min al qawlaini mashhuraini alladaini dhakarahuma al musannifu, wanda malamin da ya rubuta Mawahibul Jali yayi magana akai, ko kuma wanda ya rubuta Muktasar ɗin yayi magana akai. Wato sai kuma sallah ta jana'iza, idan wasu suka je sallar jana'iza to sun ɗauke wasu, shine magana mafi inganci, ba a ce kowa sai ya je ba. Sannan malam ya ce bayan wannan wa sunnatu, kashi na uku kuma sai sallah wacce ke sunna, wahiyal witru, akwai sallar witri, wal idani, da sallar idi guda biyu, wa kusufu shamsi, da sallar kusufu shams, wa kusuful qamar, da sallar kusuful qamar, wal istisqa, da sallar da ake na roƙon ruwa, war ruku inda al ihrami, da raka'a biyu da ake yi lokacin da mutum ya sa harami zai aikin haji, wa sajadata as-sahwi, da sujada na rafkanuwa qabali ko ba'adi. Waɗannan su ne sunnoni. Wa kadhalika raka'atul dawafi ala ahadil aqwali, sai kuma sallah da ake raka'a biyu in mutum ya je dawafi to sai raka'a guda biyu a maqami Ibrahim. Wa sujudu tilawa, da sujada da ake na tilawa in mutum ya zo ayoyin da ake musu sujada to sai kai sujada kuma ala ahadil qawlaini mashhuraini, ɗaya daga cikin zantukan malamai guda biyu. Wa al qawli, da malaman da suka ce bi annaha salatun wa fadila, sallah ce kuma gata da falala ita wannan sujudu tilawa din. Sannan sai malam ya ce wa fadilatun, sai kuma sallah ta mustahabi, ita ce cikon ta biyar. Wa huwa raka'atul fajri, akwai raka'a guda biyu na alfijir da ake, wa raka'atul shafa'i, da shafa'i da ake yi guda biyu ko raka'a biyu, wa tahiyatul masjid, da gaisuwa masallaci, wa qiyamul laili, da sallar dare, wa qiyamu ramadana, da sallar da ake na tahajjudi ko kuma sallar tarawihi kenan. Wa huwa aukadu, amma wannan an ce yana da ƙarfi, sallar tarawihi tana da ƙarfi, ba a so a yi sake da ita. Wa tanaffulu qabla zuhur, da nafila kafin sallar azhar, wa ba'da hada bayanta, wa qabla asr, da kafin la'asar, wa ba'da al-maghrib, da bayan magariba, wa duha, da sallar duha da ake bila haddin, ba a yi iyaka ba, fil jami'i al mashhuri kama sayati, kamar da zai bayani a gaba. Wasu malaman sun ce raka biyu, wasu ka ce huɗu, wasu ka ce takwas. Wa iya'u ma bainal isha'aini, da raya tsakanin isha guda biyu, ma'ana magariba da isha su ake kira isha'aini, sai kai ta nafilfili a lokacin. Wa raka'atani ba'da wudu, da yin raka'a biyu duk alwala, an kai alwala sai ka shiga masallaci ko ka samu guri kai raka'a biyu, ita ma musulunci yana son haka. Wa raka'atal istikhara, da kuma raka'a biyu da ake na sallah na istikhara, kana neman aure sai ka ba Allah zabi. Ka san wani bai iya ba da zabi din ba, shin ya zo kawai zai ce ya Allah, ita wannan Khadijan da nake nema Allah ka bani ita. To ai kai wannan ba istikhara kake ba, ai ka ce ita kawai kake so. Ce ya Allah, Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, to sai ka ci gaba da addu'a din. Ko a ranka ita kake so, sai ga ƙarshe dai za ta bar ranka, ce ba mamaki Allah ya tsara mu wata ne daban. Kaga sai ka gode wa Allah, amma ba ka rinka cewa ita ɗin nan ba ya Allah, ita ɗin nan da ya Allah. To kaga ba istikara kake ba. To sai malam ya ce sai raka'a da ake na istikara. Malamai suka ce ba ma iya aure ba, har gida ko wasu abubuwa kana nema kai istikara. Ya Allah, wannan abun alkhairi ne gare ni, Allah ka zartar mun da shi. Kuma wallahi duk mutumin da yake yin istikara ta faɗin manzo Allah ba za ka yi nadama ba. An fahimta ko? Ba za ka yi nadama ba. Duk abin da kake nema, ko aiki kake nema a wurin gwamnati ko a wani kamfani ko me kake nema, sai kai istikara, kai ta ba Allah zaɓi. Allah yana son haka, dan ka yadda kai ba kowa ba ne kenan. To sai ga Allah ya zaɓa ma abin da ya fi zama alkhairi, sai ka huta. To Allah ya sa mu dace. To shine malam sai ya kawo waɗannan, ya ce duk suna daga cikin sallolin da ake so. Wa raka'atani indal kuruji lissafar, da kuma raka'a biyu da ake nafila kenan za a yi tafiya. Wa indal qudumi, in aka dawo gida ma a yi. Wa inda dukulul manzil, in za a shiga gida ma a yi. Wa indal kuruji, in za a fita ma a yi. Wa raka'atani liman qurba liqatali, da wanda yana gab da zuwa fagen daga, musamman sojoji ko police da sauransu. In kuka zo aiki ko civil defense ko sauran dai masu ɗamara haka, idan mutum ya ga an kai shi wurin da za a fafata ne, to ya daure yi sallah raka'a biyu, tana da fa'ida sosan gaske. Wa raka'atani inda alhajati, da salatul haja, sallar biyar buƙata. Wa raka'atani inda du'a'i, haka na akan yi raka'a biyu saboda addu'a, musamman kawai ka roki Allah. Akwai salatul istighfari ma. Wa bainal adani wal iqama illa fil maghrib, wannan ne ba a yi. Wa salatu tasbih, da sallar tasbihi, kamar da Alqadi Iyad ya tabbatar da ana iya yin ta da maganganun malamai akai. Wannan shine kaɗan daga abin da malai ya kawo, yake cewa Waɗannan su ne muhimmancin sallah da fa'idojin da suke ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sada mu da duka alkhairan da suke ciki. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Akwai bawan Allah da ya ce mu saya cikin addu'a. Akwai waɗansu abubuwa da suke buƙata wurin Allah subhanahu wata'ala. Ubangiji Allah ya kaddara musu alkhairi a cikinsa. Akwai kudadensu da suke so a sa hannu a ba su, kuma har yanzu Allah ya sa a ba su kayansu. Dukkan mai buƙata duniya da lahira, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Abin da ya shafi sharri, Allah ka kuɓutar da mu. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha. To amin. Akwai kuma sadaka da aka aiko, muna sa mama cikin addu'a. Ubangiji Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah ya nawwara kabarinta, da sauran bayan Allah da suka rasu, musulmai maza da mata, Allah ya gafarta musu. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.